Basmala aya ce daga cikin wato Alqur'ani, tana nan cikin Suratun Namli. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma Allah Ubangiji ya sanya ta aya wadda ake buɗe wato karatu da ita. Kowace sura idan an fara ta, manzo Allah yana ce bismillahir rahmanir rahim, sai ya fara karatun sura. Ana rubuta ta duk inda manzo Allah ya karanta ta, banda suratu Bara'a, sai Bara'a kurum. To, idan haka ɗin ya tabbata, za mu duba Fatiha yaya take. Ita basmala aya ce daga ayoyinta ko kuma ba aya ce daga ayoyinta ba? Imam Malik yana ce ita ba aya ne a cikinta ba. Imam Shafi'i yana ce aya ce daga cikinta. To, kowane ilimi akwai wato ma'abota fanninsa. Sai mu koma wajen ƙurra'u. So ƙurra'u yaya suke basmala ɗin nan a Fatiha, suna karanta ta ko ba sa karanta ta? Suna karanta ta. Saboda haka in ka karanta ma ko Warsh ka karanta masa a bisa ka'idan Asfahani, ai kana karanta bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka basmala ka karanta ta a Fatiha a matsayin cewa kasancewar ta aya na Fatiha daidai ne. Saboda haka Maziri yana cewa da aka tambaye shi dangane da wannan matsala, ya ce Shafi'i da mutanensa suna ce duk mutumin da ya yi sallah ya karanta Fatiha ya bar bismillahir rahmanir rahim, sallan nan bata inganta ba. Malik da mabiyansa duk suna ce idan mutum ya yi sallah ya karanta Fatiha ya karanta bismillahir rahmanir rahim tare da ita, to sallan nan ta inganta, sai dai da karhanci. Maziri ya ce wa almajiransa, to sallan da su biyu duka suna ce ta yi inganci ko da tare da karhanci ne, ta fi min a ce ɗayansu yana ce sallan nan bata inganta gaba ɗaya ba. Saboda haka karanta basmala a cikin Fatiha da nufin wato kasancewarta aya ne daga cikin Fatiha a bisa ra'ayin makaranta wato ƙurra'u ya fi mana. Don haka mu muna karanta ta, ba za mu barta ba. Muna fata duk musulmi kuma ya kare addininsa da wannan. Dangane da hadisan da suka zo akan basmala, yawanci ba ingantattu ba ne. Saboda haka ba zan kawo su a wannan majalisi ba a halin yanzu don ƙurewar lokaci.